Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku wannan littafin mai suna Kasuwar Rayuka. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. A baya, in mai karatu, in mai saurare bai manta ba, mun tsaya a inda Sarki Uzaima da ƙarfin tsiya ya kutsa ta tsakiyarsu, yana mai kai musu mugun sara da suka, su ma suna kai masa. Amma kafin ya kai ƙarshen su, sai da ya samu nasarar yankar kowannensu. Suka rinƙa zubewa ƙasa suna ihu a lokacin da jininsu ke tsartuwa daga jikinsu. Amma su ko lakutar jikinsa ba a samu wanda ya ba. Ko da ganin wannan gagarumin jarumtaka da Sarki Uzaima ya yi, sai filin gasar ya sake ruɗewa da shewa a karo na uku. Shewar da ta cika birnin gaba ɗaya da amsa kowa har zuwa cikin daji. Faruwar hakan ta sa ragowar kaso biyun na jaruman suka ragowar kashi biyu na jaruman su 199 suka firgice ainun. Kawai sai suka zubar da makamansu suka fice daga cikin filin gasar, alamar cewa sun janye daga gasar, ba za su iya ba. Ai kuwa sai filin gasar ya sake ruɗewa da shewa fiye da karon farko da na biyu. Filin gasar ya rage sauran Sarauniya Aryala da Sarki Uzaima kacal a tsaye. Kawai sai filin ya yi tsit, tamkar mutuwa ta gifta, a lokacin da Sarki Uzaima da Sarauniya Aryala suka fara kallon kallo. Sai a yanzu ne Sarki Uzaima ya lura da yanayin siffar ɓaragen jikin Sarauniya Aryala. Ya gane cewa lallai akwai jinin sadaukantaka a tare da ita, kuma yana kallon cikin ƙwayar idonta ya gane cewa zuciyarta a ƙeƙashe take, babu alamar tsoro. Nan take ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, Yaya ni da manyan mazaje kuma muka yi gwagwarmaya da sadaukai ke shakkar yin gaba da gaba da ni, amma yau gashi wai 'ya mace 'yar shekara 10 ce ta tsaya a gabana za ta yaƙe ni ba tare da wata alama ta fargaba ko tsoro ba. Tabbas na gamsu cewa wannan ce macen da zan iya haihuwa da ita. Bari na fara jarraba iyakar jarumtakarta na gani. Gama ayyana hakan ke da wuya sai Sarki Uzaima ya ɗaga takobinsa sama da ya fito Sarauniya Aryala da hannu, yana mai yi mata nuni, yana mai yi mata kira irin na raini. Maimakon Sarauniya Aryala ta ruga zuwa gare shi, kawai sai aka ga ta dako tsalle sama daga inda take tsaye, tamkar daga cikin baka aka harbo ta. A saman ta zare takobinta ta kawo masa wani sara da nufin ta tsarge shi kansa gida biyu. Cikin tsananin zafin nama Sarki Uzaima ya ɗaga takobinsa sama ya kare saran, amma saboda nauyin saran nata sai da ya ɗan durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinsa guda. Sannan ya miƙe tsaye zumbur, suka kacame da masifaffen azababben yaƙi mai tsananin muni da tayar da hankali. Ya zamana cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin mugun baƙin zafin nama. Juriya, jarumtaka da bajinta ta ban al'ajabi irin wadda idanuwa ba su taɓa gani ba ko kunnuwa suka ji labari. Nan fa jama'ar da ke wajen suka ruɗe da ihu da shewa gami da tafi. Kowa yana mai tsananin mamaki bisa ganin irin jarumtakar da Sarauniya Aryala ke yi. A wannan lokaci ne Sarki Uzaima ya gane cewa lallai Sarauniya Aryala ba kanwar lasa ba ce, kuma jarumtakarta ta musamman ce wacce ta wuce yadda yake zato ko tsammani. Nan take zuciyarsa ta fara ayyana masa cewa lailai babu yadda za a yi a ce akwai wata 'ya mace basadaukiya mai tsantsar jarumtaka da bajinta gami da baƙin zafin nama irin Sarauniya Aryala, sai dai idan wani sihirin tsafi gare ta mai ƙarfin gaske, domin al'amarin nata ya zama tamkar almara a gare shi. Tsakanin Sarki Uzaima da Sarauniya Aryala, waye zai samu nasara a wannan azababben yaƙi na gasar jarumtaka da suke fafatawa?
Yaushe Sarauniya Aryala za ta haifi yaron da za a same shi ba ta hanyar aure ba, kuma waye mahaifinsa? Idan yaron ya zo duniya, wace irin ɗaukaka zai samu kamar yadda kakansa, wato Sarki Sa'ad, mahaifin Sarauniya Aryala na birnin Nurul Ansar ya faɗa? Shin Sarki Uzaima zai samu nasarar cika burinsa na auren Sarauniya Aryala har ya samu magaji da ita, kamar yadda bokansa Zardash ya sanar da shi? Yaushe Sarauniya Aryala za ta cika burukan da ke cikin zuciyarta? Mu haɗu a littafin Kasuwar Rayuka na uku domin jin ci gaban ƙasaitaccen wannan labari. A nan za mu dakata, sai mun haɗu a ci gaban wannan littafi na uku da na huɗu. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking domin jin kasancewa da mu.